Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarurruka na kwana 2 nan duka da suka shahi ƙasashenmu na AES da alaƙoƙi tsakanin kuma ƙasashen makwabta. Da farko sai mu fara da ziyarar shugaban ƙasar Senegal wanda ya yi a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Cikin ziyarar shi dai da ya yi, da farko ya bayyana cewa shi dai kam ba wai wani ya aiko shi ba zuwa ƙasar Burkina ko ƙasar Mali don ya sasanta tsakanin ECOWAS da AES. Ya ce shi tahiyan nan da yake yi yana yin ta ne don ya gyara ƙasan shi, don ya ƙara gyara alaƙa tsakanin ƙasar shi da ƙasashen makwabta, kuma daga ƙasashen Afirka ta mu ta yamma, bisa ma harkan tsaron gida, harkan kasuwanci, harkan kula da ɗan adam da harkan bunƙasa ƙasa da harkokin diplomasiyya. A ƙasar Mali da Burkina Faso duk ya ce ya gani sosai ƙoƙarin da Assimi Goita yake yi da ƙoƙarin da Kaftin Ibrahim Traore suke yi don gyara wa'annan ƙasashe na Sahel. Magana AES kuma, ya ce a yanzu dai kam Senegal ba za ta shiga AES ba, amma ya ƙara goya bayan shi, ya cewa yana tare da wannan ƙoƙari da ƙasashen AES suke yi na samun 'yancin kansu da kansu, na kawo adalci cikin ƙasashen AES, kuma na neman cewa in akwai wasu yarjejeniya a yi su ne wanda ƙasashen Afirka za su ƙaru da su, ba irin sata ba da ake yi ma Afirka da aka saba. Kuma cikin sababin da ya sa ba za su shiga AES ba, shi shugaban ƙasan da kanshi ya ce yana fatan ko kuma yana da kyakkyawan zaton da cewa ECOWAS za ta gyaru, za su yi aiki don a sake gininta don ta dawo tana yi ma mutanen ƙasashen Afirka na yamma aiki. Kuma Senegal ko sun shiga AES ko ba su shiga ba, akwai dai abu mai mahimmanci gare mu 'yan ƙasashen AES, shine na cewa Senegal kamanta kamar ƙasar Togo, kamanta kamar ƙasar Chadi, abokanni ne na kirki na ƙasashen AES, kuma za a yi hulɗa na kirki tare da su. Sannan kuma mun gani ita kanta Nigeria, alhamdulillahi, duk da cewa zahin da ya fita so da farko da farko na Malam Tinubu, yanzu dai abu sun dawo sun kwankwanta. Idan mun koma cikin ECOWAS kuma, zancen Benin da Niger, zancen rihe border na Niger da Benin, kuma har zancen harkar man fetur wanda yake hita daga Niger ya shiga cikin ruwan Benin da a hita da shi. Shugaban ƙasar Benin ya aiko babban tawagan shi zuwa ƙasar Niger don su zamna su sasanta bisa harkokin pipeline, bisa harkokin kasuwanci na kuma buɗe hanyar shiga da huta na Benin da Niger. Cikin shawaran da suka yi dai sun tantauna cikin wani abubuwan da yawa, har shi minista na ministan tone-tonen arziki kenan na Benin, ya ce President Talon, shugaban ƙasar Benin, ya aiko shi da risala ta musamman ga General Tchiani, kuma yana so ya gani General Tchiani. To cikin bayani dai da ya hito, General Tchiani a lokacin bai samu lokaci ba ya haɗu da shi wannan minista min na ƙasan Benin. Sannan daga baya sai muka gani shugaban ƙasan Benin Patrice Talon shi kuma ya zamna da 'yan jarida, ya ci gaba da koke-koke da ya saba. Cikin maganan shi yake zancen harkan shigan man fetur da Niger, ya aika babban tawaga wai don a zo a sa takarda, a sa hannu a takarda, amma ya ce har yanzu Niger sun yi shiru. Ya ce ya kamata a zo a aiko manya-manyan ma'aikata daga Niger wanda za su zo Benin don a yi komi da komi a takardance. Wannan abu ne wanda akwai lokacin da manyan tawaga ta Duwan sun sabka ƙasar Benin kuma sun tantauna bisa wannan magana. Patrice Talon cikin magana har yake kukan da cewa wai yanzu laihin Niger ne da sun ƙi buɗe borda, kuma laihinsu ne da sun ƙi sauƙaƙa haraka don komi ya tahi. Amma ina Patrice Talon ya yi da ya zamanto shi ne na farko wanda ya sa manya-manyan burginan duwatsu na siminti ya rihe kofan shiga Benin da Niger? Patrice Talon yana cikin wanda suka yi tsaye tsayin daka na cewa dole sai an kai ma Niger hari. Patrice Talon yana cikin wanda suka tsaye da dubunnan motoci cike da kaya da wasu har magunguna ya hana su shiga Niger. Cikin sababin da har wasu mutane ma a cikin Niger a asibitoci sun rasu da rashin magani, kuma dubunnan mutane kasuwancinsu da arzikinsu na yau da gobe ya ɓace. Wannan rihe borda na Benin da Niger abu ne, in ji Prime Minister, in ji su General Tchiani da kanshi, na cewa tsaron ƙasa ne. Tun da mun san da tabbacin da cewa akwai sojawan Faransa a cikin ƙasan Benin.
Kenan dai har Nijar ta ji cewa lokacin buɗe border nan babu wani haɗari da zai zo. Firaminista ya ce hanyar shiga da Nijar da Benin zai zamanto kullum a rufe yake. Daga kuma Benin sai muka fara ƙasan Togo da ƙara gyaran alaƙa da ake yi tsakaninta da Nijar. Babban tawaga na ministrori sun zo daga Togo, sun sauka Niamey, sun sasanta bisa harakan kasuwanci, bisa harakan tahiyan kai kaya da sabke su a porkin Lome na Togo, da hanya wanda za ta riƙa biyowa daga Togo ta bi ta Burkina Faso ta shiga Nijar. Wannan cikin neman halli ne wanda Nijar take idan ta hita daga harakan porkin Cotonou gaba ɗaya, zai zamanto harakanta tana yin shi ne daga porkin Lome, kuma hanyar da za su biyo motoci in sun taso ba za su ma bi ta Benin ba, za su biyo ne ta Togo su shiga ta Burkina. Har yanzu suna nan suna yarjejeniyar diba wannan hanyoyin da za su yi. Wannan abu ne wanda ba zai ma Benin daɗi ba kuma bai gyara Benin idan Patrice Talon gaskiya bai canza siyasan shi ba aka zo aka sasanta. A ƙarshe kuma labarinmu na cikin gida na Nijar, 'yan uwa, ministrorinmu yanzu mun gani alhamdulillah ba wai kawai zama suke a cikin ofisinsu ba, huta suke su je nan jihan su je wancan jihan don su diba su gani gyara da ake yi. Mun gani ƙoƙari kuma wanda hukuma take yi na kama ma jayo ruwa cikin gonaki, don musamman ma yanzu a lokacin damunan nan da ya sabka, a samu a amfana da ruwan da yake sabka, kuma a yi wurare na tara ruwa wanda ko bayan damuna ta huce za a riƙa yin noman rani. Hukumar mu tana ƙoƙartawanta, tana gyara komi da komi na harka, sai mu yi fatan insha Allahu gaba kullum zai yi kyau kuma alheri zai zo insha Allahu don mu dukanmu mu ƙaru. Wannan shine labaruka namu na Nijar da ƙasashen AES da ƙasashen makwabta. Sai mun haɗu da ku a wasu bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.